A birnin Abuja, Najeriya, wai domin tantancewa da neman tsaye da matsaya guda akan matakin ficewar ƙasashe guda uku daga cikin ƙungiyar ta sai dai yawo, cewa da ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso. Jaridar L'Enquêteur ta ce idan kuna tune, a cikin watan Janvier 2024 ne waɗannan ƙasashe guda uku suka sanar da matakin ficewa daga cikin wannan ƙungiya, wadda daga nan suka kawo ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel, IOS. Jaridar ta ce duk da irin kai kawo, shiga da ficen neman shawo kan ƙasashen guda uku wadda sabon shugaban ƙasar Senegal Bashir Diomaye Faye ya yi ta yi zuwa Mali da Burkina Faso a kwanukan baya, da ma yawan tura tarin manzanni a cikin waɗannan ƙasashen akan hanyar su ta faɗika tashin neman sake janyo hankulan waɗannan ƙasashe da su hankura su yi zaman su a cikin ƙungiyar ta sai dai yawo, sai gashi hakan bata samu ba, inda tun daga wannan lokaci da waɗannan ƙasashe guda uku suka ɗauki matakin ficewa daga cikin ƙungiyar ta sai dai yawo, to duk irin zancen da aka zo musu da shi na neman maido su a cikin ƙungiyar ta sai dai yawo, ƙasashen guda uku cewa suke a kai kasuwa, ba su ma taya ba, balantana ma su saya. Suka yi ta cewa ba dai sai dai yawo ba kai, a su yan IOS ne, IOS dai. Jarida ta ce sai kuma maganar visa dai wannan da ake maganar cewa wato takardar izinin shiga ƙasa. Idan matakin ficewar ƙasashen guda uku daga sai dai yawon ya tabbata, sai kuma kaka kenan? Ta ce ya zuwa yanzu dai maganar da ake dai yanzu haka dai babu wata ƙasa guda mamba a ƙungiyar ta sai dai yawo wadda ta fiddo manufar tilasta al'ummomin waɗannan ƙasashe guda uku takardar visa. Babu ƙasar. Ta ce babu wata ƙasa guda da ya zuwa yanzu da ta yi wannan zance ko take da aniyar yin haka. Ta ce wai sai al'ummomin waɗannan ƙasashen guda uku na Mali, Burkina da Nijar sun yanki takardar visa kamun su shiga ƙasar mamba ta sai dai yawo. Ta ce sai dai kuma wannan magana ta wannan ɓangare, wato maganar neman sanin wacce ce makomar tarin ma'aikata na ƙungiyar ta sai dai yawo, 'yan Nijar, 'yan Mali da 'yan Burkina Faso, da ma maganar neman sanin wacce ce makomar gidaje, wato ofisoshin ayyuka na sai dai yawo waɗanda ke a Bamako, Mali, da waɗanda ke a Wagadugu, Burkina Faso. Da ɗami da menene zai biyo baya akan wannan sha'ani ne kai? Amsa a gaba a jaridar Talanketar. Wala kala gari kuma nan malam, makon da ya gabata ministan tattalin harkokin manyan masana'antu da manyan kamfanoni a ƙasar Nijar, Minista Saida Asman, da tawagashi tare da samun rakiyar gwamnan birnin Tawa Umar Tawai sun yi waɗansu ziyarce-ziyarce, musamman ma dai ziyara ta farko a kamfanin sarrafa karahuna na gida dai na Ba da Gishiri, kamfanin sarrafa karahunan gina a garin Ba da Gishiri. Kaga abin kai malam, karahuna bikin soma sayar da karafunan ne fa akai. Kamfanin sarrafa karahunan a garin Ba da Gishiri ya fa soma aiki fa. Karafunan gina fa suna can sai su mulmulowa suke ta yi, kama daga fer de 8, fer de 10, fer de 14, fer de 16, fer de 20, zaɓin da ake buƙata suna can a kamfanin da ba ya an fara aiki fa a lokacin mulkin shugaban ƙasa Cani. Ga kamfani fa ya fara fa, an fara fa ana to malam, wannan so mataɓa ne a cikin tari da kuma jerin kamfanoni sabbi da aka soma ginawa a cikin wannan mulki na shugaban ƙasa Cani. Ga ho kamfani guda can ya soma aikin shi na sarrafa karahuna da na gina, waɗanda an kuna tunawa a lokutan baya, shekarun baya a Nijar, sai an yi oda daga waje. Ga su a gida fa, gida fa ƙarhe na gina fa, gina sai ba ai. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce daga nan ne kuma tawagar ministan harkokin kasuwancin da tattalin masana'antu na ƙasa Saidu Asman ta kai kuma wata ziyara ta musamman a kamfanin sarrafa siminti duk dai a wannan gari. Dalilin hakan kuma shine na yin la'akari da samun ƙarancin siminti, sha'ani wanda ya sama bayyana a waɗannan 'yan kwanuka. To domin sanin menene ke faruwa, yaya aka yi ake samun ƙarancin siminti a kasuwa, ya sa ministan da kanshi ya tashi da tawagar shi ya kai ziyara a kamfanin sarrafa simintin dan ji da ganewa ido abin da ke faruwa, meye dalili. Ta ce a lokacin da tawagar ministan ta kai wannan ziyara a cikin kamfanin, an tarar da kamfanin na tafiyar da ayyukan shi akan ka'ida daidai daidai da ake buƙatar su, aiki na tafiya daidai. A nan kuma ministan ya ga manyan motoci, tarin manyan motoci masu dakon simintin, ga su nan dukansu sun zo ɗaukar simintin, ana musu lodi. To me yasa ake samun ƙarancin simintin shine abin tambaya. A nan dai kai dai minista ya ce to abin da ya kamata a yi, ya bincika ya tambaya ya sha'anin sarrafa simintin, production ta ini guda kakane abin yake, aka bashi bayani. Daga nan ne minista ya ce to abin da za a yi daga yanzu, wannan dai siminti wanda aka rage ma farashi, wanda aka yi wa sassaucin tonkin shi 32,5, shine aka ce to daga rana irin ta yau duk ini, tunda ana buƙatar shi sosai, cikin kashi 100 cikin 100 na simintin da ake sarrafawa a ma'aikatar, kamfanin ya ɗau alwashin cewa zai dinga sarrafa kashi 90 cikin 100 na siminti samfarin 32,5. Shi kuma wancan samfarin 42,5 za a dinga sarrafa kashi 10 cikin 100 duk ini.
Minista ya ce to wannan tayi a dinga yin haka saboda ana sa a biya bukatun al'umma. Kuma dalilin da yasa aka sassauta farashin simintin nan fa, in kuna tuni, shekaran nan fa a damuna an samu faduwar gidaje. Jama'ar ƙasar nan sun yi fama da al'amuran ambaliyar ruwan damuna, gidajen jama'a sun faɗi. Akan haka ne shugaban ƙasa Cani ya ce a yi tunani a ga yadda za a yi a ce an samu sassaucin farashin siminti a ƙasar nan fa, a rage shi. Shi dai wannan 32,5 aka yi wannan ragowa, alhamdulillah, jama'ar ƙasa suka ta da albarka akan wannan mataki, suka yi ta wa shugaban ƙasa Cani godiya. To kuma sai a ce ana tafiya ana ga cewa simintin babu shi a kasuwa. Minista ya ce to wannan bincike za a yi. Aka shiga bincike har aka gano cewa dai akwai 'yar ƙasa ana fa sarrafa simintin kuma ana ɗauko shi ana fitowa da shi. Har ma aka ce to fa in an gano cewa akwai masu ɓata tafiyar nan fa, masu neman kawo cikas akan wannan sha'ani, doka za ta yi aikin ta, hukunci zai biyo baya akan koma wane ne. Waɗansu majiyoyi ma na cewa tuni aka fara hukuncin. To wai jama'a kuma dakata, wai kai ku dakata, haba kai. Wai ina aka kwana? Me ke faruwa ne? Yaya ne ake ana jin shiru, babu wani bayani da aka soma tun farko a game da tafiyar ayyukan binciken almandahana da wasoso ko rummace da aka yi da dukiyar ƙasa, wato aiki wanda ya rataya a wuyan Kwaldef? Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ke cewa yaya ne aka yi ba ajin ɗuriyar sakamakon aikin hukumar Kwaldef, irin da yadda hukumar ta soma yi tun tashin farko. Kaji ta ba da sakamakon cewa ga abin da aka karɓo akan ayyukan da take yi na karɓo wa ƙasa alhakinta ga hannun mayan ɓaran ƙasa. Ta ce shugaban ƙasa Cani da kanshi ne fa aka ji yayi magana a kwanukan baya cewa ya ba mambobin hukumar ta Kwaldef wuƙa da nama su yi aikin su ba race akan ka'ida. Har ma ya ce aikin su aikin su ne, ba zai shigan ma kowa ba, balantana ma ya kare wani mutum ɓarawo na ƙasa in dai yayi satai, ba sani ba sabo, in ji shugaban ƙasa Cani. To amma ta ce kuma kakane aka yi a kwanan nan ake jin shiru, ba bayani, ba sakamakon aiki, ba a bayyanawa. Ta ce a hakan wa al'ummar ƙasar Nijar ba ta iya gano cewa ana aikin binciken nan fa, ana aikin binciken 'yan handama, ba fa iya ganewa in dai babu bayani. Ya kamata da yadda aka fara aikin nan tun farko, in ji jaridar, a dinga bayyanawa dalla dalla lokaci zuwa lokaci. Mu 'yan Kwaldef mun kama kaza, mun cabko kaza, a ce an kama, an caɓo, an tattaro, me aka samu, nawa aka samu, da ina da ina aka ce ko sa aiko sanin kowa ne, ba wai wurin binciken ne babu ba. Ta ce akwai tarin sharɓa sharɓan dosiya suna nan wa kasammai, kuma a yi shiru, ba ajin magana, ba ajin bayani. A ta ce ƙara a motsa a Kwaldef. Ba ni na faɗi ba, jarida ta faɗi. Up up ya kaji ainan kuma gata. Yau to ka gani ba, to kaga hoyar da ake so, kaga hoyar menene malam? A'a, jaridar Le Courrier ce ta ce ana haka kaukana gani a ofishin ministan tattalin arzikin ƙasa ga labari na baya bayan nan fa cewa ake ga alama gwamnatin ta soma maido hankulanta a fannin da ya shafi biyan kuɗin bashi na gida, saɓanin mai da hankali ga biyan kuɗin bashin waje. Ta ce 'yan kasuwa, 'yan kwangila, albishirinku, saboda wani labari ne ke cewa wai gwamnatin ta karkato hankalinta a fannin biyan kuɗin bashi na 'yan kwangila da sauran 'yan kasuwa masu bin gwamnatin bashi na kuɗaɗe. A ai ƙara ai haka kai, ƙara ai haka, saɓani da aka gani cewa ana ta yi a kwanukan baya, aka ta biyan kuɗin bashin waje, alhali ko a nan gida ana nan, a nan gida ga a nan gari ya sa santir, 'yan kasuwa da 'yan kwangila sun zira ido suna zaman jiran gawan shanu. Antuka ta ce dai kai ga dai yadda ake zance dai kai, ina ga dai sannan yanzu dai kai haba hankulan gwamnatin sun karkato gida. Ƙwarai kau, a biya kuɗi kai, a ba da kuɗi, a biya kuɗi gida ta yadda za a samu ma al'amurra su warfaɗo. Malam, gashi ko muna cikin hunturin sanyi. Wallahi yanayin sanyi ya soma danno kai a ƙasar nan fa, sai an shirya fa a kama jiki dai kai. Lokacin yanayin sanyi, ƙura da iska a cikin jama'a ke ɗaukar cututtukan bazata. Idan sanyi ya yi sanyi ko malam, kai ka san sai an dinga haɗawa da ruwan shayi, ruwan shayi da zahin shi malam, ka girka, ka haɗa, ka surɓa, ka dinga jin dama ga jiki. To sai dai ba kowane hakkin shayi ba fa. Ƙwarai ko malam, sai ka nemi ingantaccen hakkin shayi na ainihi mai nagarta, ɗan zamani wanda ake yayi. Ya ayo to akwai shi ai, abu mai sauƙi. Yo ai akwai shi, akwai shi, billahi lazi ana samun shi. In dai gangare hakkin shayin da ake magana da ake buƙata dai, wanda za ka sha malam, ka ɗora, ka girka, ka surba, ka sha, ka ji ka garau malam, a wartsake, ka ji ka kamar dai a saka cikin yan kokowar jihar Maradi na zuwa Dosa a bana. Hakkin shayi mai sa ƙarfin jiki, hakkin shayin da ya samu kulawar likitoci, kulawar ƙwararrun masana masu binciken ingancin cimaka, cewa da hakkin shayi SMK Tever da SMK Tebus na etablissement Alhaji Sabiu Musa Kalla Maradi. Ƙwarai kau, a nan dab da babbar ƙofar shiga makarantar Lycée Technique ta Maradi. In dai ana buƙatar hakkin shayi na ainihi darzashe wanda aka san dai cewa an tabbatar da ingancin shi, amintacce, mai ƙara lafiyar jiki, SMK Tebus, SMK Tever, kana samun shi yadda kake buƙata a nan etablissement Sabiu Musa Kalla a Maradi da ma sauran gurare a cikin faɗin wannan ƙasa ta Nijar. Yau malam, SMK Tebus da SMK Tever irin hakkin shayi ne wanda duk inda ka zagaya a gurin matasa, a zaman fada, a gidaje, a gurin walima, bikin zanen suna ko ɗaurin aure, shine jama'a suka fi gane ma.
Suka yawan buƙata. Ga kuma SMK Kibu Mashi, mai gyara miya, mai ƙara gyara zaman aure, mai ƙara yawan fara'a a cikin iyali, kana kuma dan hasken rayuwarku. Duk dai a nan etablissement Sabi Musa Kalla Maraɗi. Ku jaraba ku gani domin ku tabbatar da cewa ko a girgije kurna ta hi magarya. To daga nan kuma ni sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.